Sirrin gidan wani wani ma ya ji shi. Sirrin gidan wani wani ma ya gan shi. Sirrin gidan lissafi bai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina suke ne? Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Ina uwar ta ki take?
Tana ciki.
Yi min sallama da ita.
Sirrin gidanmu. Sirrin gidan wani wani ma ya ji shi.
Wace marasa tarbiya ce ta zo har tsakar gida take mana wannan wawan bugu?
Tarbiya. Ai rashin tarbiya ya kare a nan. Rashin tarbiya ya kare a nan, masu cin haƙƙin mutane, matsiyaciya. To bari in gaya miki, kuɗin dashi na zo karɓa yau, ko kuɗi na ko kuma in miki ɗan tsinan nan duka a gidan nan da ke da gidan naki.
Ga jiki Kuɗi dai na cinye shi.
Kuɗi na zaki
Idan kuwa za ki iya duka, ga jiki nan ki dake ni. Kuɗi dai na cinye.
Ai tsaya, bari in gaya miki albishirinki. Idan kin saba cin kuɗin mutane ki kwana lafiya, to wallahi kuɗi na bi zai ciwu ba, saboda kuɗi na tsaftataccen kuɗi ne, halali na ne, kuɗin halal ne, ba irin naki matsiyaciya ki tuna wannan ki tuna wancan ba. To wallahi na fi ƙarfin haka a gurin ki, saboda haka na zo ne in wani ɗinki, in ja kunnen ki, ki ji da kyau. Kwana 2, kwana 2 suna baki ki nema min kuɗi na. Idan kuma kika ki, duk abin da ya biyo baya wallahi ke kika nema. Ina son ki san wannan, duk abin da ya biyo baya.
Duk abin da zaki ki je ki yi. Kuɗi dai na riga na cinye shi.
Kin san Allah, wani na zo miki na farko, amma idan kika kuskura na kuma tako gidan nan akan wannan kuɗin, ba wai wasu kuɗin ba, wallahi duk abin da ya faru ke kika nema. Marasa mutuncin banza, gayyan tsiya, gayyan talauci.
Na ganki haka. Ke, bashi ba hannun hanji ne, yana cikin kowa, don haka kawai ki shiru, kowa yana fama ta kansa. Bari in gaya miki, wuce ki shiga cikin ɗaki.
Wani wani ma ya ji shi. Sirrin gidan wani wani ma ya gan shi. Sirrin gidan
Ni wallahi baba na gaji da zaman gidan nan wallahi. Masifa kullum, faɗa kullum, zagi. Wallahi abinci fa sai ya ci ya rage, haka zai ɗauko ya zo ya dungura min shi in ɗauka in ci. Ni kuma wallahi duk faɗan nan da kake min shi yasa bana masa komai, bana mai magana, ko kallon sa bana yi.
To kin ga, tun kafin ta je mu da nisa, tun da wuri sanki a linkafa, ki tashi ki koma gidan mijin naki. Ki tashi ki koma gidan mijin naki tun muna shaida juna da ke.
In je kawai in je in ta cin gaba da shan wannan wahalar kai.
Duk wata mace da kike gani a duniyan nan tana zaman aure, to zaman haƙuri take yi.
Ki koma gurinsa. Zan aiko Hajiya Babu mai waina. Ta zo tukunna ta fara yi miki faɗa tukunna a cikin gidan naki.
Ni wallahi ni na dawo gidan nan Allah ni fa ba fa inda za ni fa. Da za ku kira shi Allah za ku ga Allah ya fi ni kyau saboda ya fi ni cin daɗi. Wallahi ya fi ni cin daɗi.
To bari ki ji, ina gaya miki, ki tattara kayanki, ki ɗauki ƙafar ki koma gidanki, ki je ki yi haƙuri. Shine kawai maganin zaman duniya, haƙuri shine ke iske komai.
To na koma gidan fa ba abin da za mu ci a cikin gidan nan. Kai in kika shiga ba za ki shema da mutane a gidan saboda ba abinci, balle ki ga ko kuda ba za ki gani ba.
To haka ki haƙuri ki dangana. Ya dangana in dai yana baki, in dai zai ci din ya rage din ya baki ci wannan din.
Ba fa ya bani ma a cikin kwanciyar hankali zai da zagi da masifa, kuma wallahi ya ɗora min sata, in kayansa ya je ya tuɓe ya je ya ajiye ya zo ya ɗauka zai ce na sace mai kuɗi.
Sirrin gidan wane wani ma ya ji shi. Sirrin gidan wane wani ma ya gan shi. Sirrin gidan lissafi bai iya shi. Sirrin gidan ƙarfi ne babu nishi. Daga tsakar gida na ɗaki ba a ganin shi. Wani zaban na yaushe lissafi zan taro shi, sai na kasa tashi. Ko na gano shi, to wai wasan Buba shi. Wawai zai bani toshi sirrin gidanmu. Sirrin gidanmu. Sirrin gidanmu. Sirrin gidanmu. Sirrin gidanmu. Sirrin gidanmu wane wani ma ya ji shi. Sirrin gidanmu wane wani ma ya gan shi. Sirrin gidanmu lissafi bai iya shi. Sirrin gidanmu